A gaishe ka garkuwan Cindo. A daraja na ɗan
Saƙon 'ya'yan Gurmaɗa ta bakin shugabanninsu zuwa ga Ali Kanin Bello ɗan damben Jamus da kuma shugabannin na Jamus. Shugabannin Gurmaɗa sun ce damba dai ba faɗa ba ne. To ko menene yayi zafi shugabannin na Gurmaɗa suke miƙa wannan saƙo zuwa ga Ali Kanin Bello da kuma shugabannin na Jamus? Ku biyo mu domin jin tattaunawar mu da shugabannin na Gurmaɗa. Da farko mun tattauna da ɗaya daga cikin shugaban na Gurmaɗa, Alhaji Sani Birnin Kebbi, Vice Chairman na ƙungiyar damben gargajiya. Sai kuma muka sake tattaunawa da Alhaji Mamuda Mina, Dallatin Gurmaɗa kuma Chief Admin na ƙungiyar damben gargajiya. Da farko Alhaji Sani Birnin Kebbi ya fara da ambata sunansa.
Suna Alhaji Sani Birnin Kebbi, Gurmaɗa Zalla, Vice Chairman na dandali na ƙasa baki ɗaya.
Alhaji Sani Birnin Kebbi, akwai wani abu da yake damun ku a zuciya, musamman ku Gurmaɗa, wanda kuke tunanin Ali Kanin Bello ya yi muku. To me yayi wannan abin wanda kuke yake damun ku a zuciya ne?
Eh to, abin da ke damun mu ga Ali Kanin Bello, ya yi ɗaya, ya yi biyu, ya yi uku, har ya yi huɗu. Saboda wasa dai ba faɗa ba ne, dambe kuma ba abun gaba ba ne, abokin neman abinci ne. To na ɗaya ya yi a Kano, ya yi da shagon ɗan kullun Gurmaɗa, ya kace shi, ya bi shi, ya ja mai su ma. Har shagon Ahmad ya mai faɗa, Mamman ɗan sai ne ya zo ya riƙa speaker ya yi magana, ya ce a yi haƙuri, ya yi kuskure. Ya zo kuma da shi da Bahagon Ali Yaro, Bahagon Ali Yaro ya buge shi, ya dafa, ya faɗi, kuma ya tashi da gudu ya bi shi har bayan fage, shi ma ce ya haƙuri. Aka zo kuma da shi da Kurma a Sokoto, ya zo ya ja Kurma, Kurma ce bai dambe, ya je riko wandon shi, ya ce sai ya dambe da shi, ba yi ba. Gari yawa suka yi dambe da Kurma, ya buge Kurma, kowa ya gani, kuma ya sa kafa ya take shi. Kaga irin wannan abun Aliyu Muhammad zai zo abun shi, idan kana duban dambe Ali Kanin Bello, ba wai faɗan wai shi kisa ba, kawai ya illata dan dambe abokin neman abincin shi. To ba mu san me yake nufi da haka ba. Yawwa, gashi kuma a Katsina ya zo kuma ya magarkuwan Cindo, ya zo an raba, kuma ya bi shi bayan fage, ya buge shi, kuma ya ƙara ya buge shi. Gari ya waye, kuma ya zo ya riƙa fika abin da ya magarkuwan Cindo bai kyauta ba, shi haƙuri, shi sarki ne, waye waye. To haka zai zama yi, ai yana da hankali, ya san ba wai bai da hankali ba ne, ya san abin da ya kamata, ko ba haka ba? To bai kamata a ce ya zama kullun shi ɗaya yake yana ba da haƙuri. Idan aka haɗu da garin kwana, ai kan illata mutum, tunda shi dambe shi ba wai ya kisa ba ne yake so, a wai ya illata dai dan dambe. To ban san wani takaici yake ji da Gurmaɗa mu, Gurmaɗa mu yake ba wanga abu. Shi yasa muke kira ga supporter na Jamus, manyan su su ja mishi kunne, shi ma ya gargaɗi kanshi da kanshi, ya kiyaye yan damben mu, ba sai shi Abba Ari ba wanda zai damben mu. Muna kira kuma ga gidajen dambe na Najeriya gaba ɗaya, dambe kunan menene, kar a haɗa mu da Ali Kanin Bello, ba a yi. Duk kuma mai ƙungiyar damben da ya kuskura wai ya haɗa damben Ali Kanin Bello da wani gurin matan mu, ya zo ya sake aikata irin wannan abubuwan da yake aikata, tunda ba bari shi ke ba, to za mu ɗauki mataki a kan shi da shi da Ali Kanin Bello. Mu haranta mai dambe da yan gurin matan ko aljani ne dai wasan shi ya mai shi a faɗa a tashi wasa da dariya, sai ya illata mutum ya dawo da bayo yana ba da haƙuri.
Wannan sako kuna mika shi da yawun Gurmaɗa ne gaba ɗaya?
Ga yawun Gurmaɗa baki ɗaya, kowa ya san da wannan magana. Yauwa, kuma muna miƙa shi da supporter na Jamus dan su in har yana jin maganar su, to su mai magana ya kiyaye Gurmaɗan mu don Allah.
Shi ma dallatin na Gurmaɗa, Alhaji Mamuda Mina, ya ce sun yanke dambe tsakanin 'yan wasansu da Ali Kanin Bello har sai an samu zaman sulhu tsakaninsu da shugabannin na Jamus. Da farko ya fara da ambata sunansa.
Sunana dai Alhaji Mahmud daga Mina, Dallatin Gurmaɗa, kuma chief admin na damben gargajiya na ƙasa, Sports Association Nigeria.
To Alhaji Mamuda, a menene ya bata muku rai ne game da Ali Kanin Bello har ya zama kuna so ku mai da martani ko kuma ku yi gargaɗi a matsayin ku na Gurmaɗa?
To Ali Kanin Bello dai gaskiya ya mana laifi ɗaya ba ɗaya ba, ba biyu ba, uku ba, har karo huɗu. Na farko dai Ali Kanin Bello ya yi mana a Kano, ya yi mana sau biyu a Sokoto, kuma gashi ya sake maimaita a Katsina. Na farko ya buge shagon ɗan kulu, ya kama mai gashin kanshi, ya fusgo shi sama, abin nan ya bata mana rai, an ba mu haƙuri mun hakura.
An yi wannan a ina kenan?
An yi wannan a jihar Kano, kowa ya gani. Ya zo kuma ya sake buge wuta wuta Bagon Aliyaro a jihar Sokoto, bayan an raba sai ya bi shi da bugu, kaga biyu kenan. Ya sake samu kuma kurman Gurmaɗa, bayan ya buge shi kuma ya tattaka shi, duk duniya kowa ya gani. Sannan kuma gashi shekaran jiya a Katsina sun yi dambe da garkuwancin da ya kora shi bayan fili, an dawo an raba su, ya samu garkuwancin da ya buga garkuwancin da ai ya faɗi, kaga yayi na huɗu kenan. Ba wai muna jin tsoronsa ba ne, amma saboda masu gidajensa Jamawa zumunci ya haɗa mu, ba faɗa ya haɗa mu ba, kallon dambe ya haɗa mu, kuma wasa ne. Amma Alƙanin Bello yana son ya mai da wasannin shi ya zama faɗa. To ba ya fi mu faɗa ba ne. Akwai 'yan ƙasa da mu yaran mu sun ce za su ɗauki mataki a matsayin mu na shugabanni manyan Gurmaɗa. Muka ce a'a, bari mu yi kira ga 'yan uwan shi da kuma abokanansa da masu gidajensa da su kira Alƙalin Bello su ja masa kunne. Mu a taƙaice ma yanzu nan daga shekaran jiyan nan duk wani gurma da inda da Alƙalin Bello zai yi ko dan bar gasa ne mun kashe, in dai ba an zo an nemi sulhu da mu ba. Yaran mu kwata kwata na gurmaɗa ko mutum ɗaya babu wanda zai ƙara damba da Alƙalin Bello, saboda damban Alƙalin Bello ba damban neman arziki bane, san yake hallaka mana yara, kuma mu yaran da muke da su kenan bai isa ya sai ya hallaka mana su ba. Dole mu ɗauki mataki kan wannan magana. Shi yasa masu gidajensa jamawa, ubannin gidan shi, ya kamata su kira su su ja mai kunne. Wasa ne dai na dambe na raha, ba wai wasa bane na ɗaukan gaba. In gaba zai yi, to mu mun kashe damba tsakanin yaran mu da Alƙalin Bello, ko da damba na gasa ne, ko da ko jirgin sama za a hana yaran mu yin wannan dambe.
Haka ne. To Alhaji Mahmudu, a matsayin ku na shugabannin Gurmaɗa, wannan sako da kuke miƙawa ga shugabannin jamawa, musamman dai jan kunne ga Ali Kanin Bello, wannan sako kuna miƙa shi ga wane ne? Akwai masu gidajen da wanda kila shi ya fi jin maganar su.
To ai mu muna mika wannan sako ne ga dukkan sapotansa gaba ɗaya, tun daga kan ɗan jinjiri har da tsoho ne, in dai sapotan Jamus ne na Alƙalin Bello kuma yana son Alƙalin Bello.
Misali, abu na ƙarshe, Alhaji Mamuda, wannan sako da kuke miƙawa ga ɗaukacin jamawa, za mu iya cewa sako ne a wato a tutar Gurmaɗa karankatakaf kuke miƙa wannan saƙo, ba a matsayinka na
Saboda da ni da sarkin yaƙin Gurma da miyau da bakin miyan Gurma da gaba ɗaya muke wannan maganar. Alƙalin Bello ka mana karo huɗu kenan, ga shagon ɗan kulu a Kano, ga Bagon Aliyaro wuta wuta a Sokoto, ga kurman Gurma da Sokoto, sannan kuma ga garkuwan Cindo sarkin Damba Sukutun yana tsaye kai mai duka ya faɗi. A ce kuma wannan damba ne, wannan wasa ne, wannan ba wasa ba ne.
To ko wannan gargaɗi na 'ya'yan na Gurmaɗa zai sa shugabannin na Jamus ɗaukar mataki akan Alƙanin Bello ko kuma gyara? Ƙarshen wannan tattaunawar tamu kenan. Aliyu Muhammad daga jihar Kaduna, Najeriya.
Kaduna za da shiri Mai Takwasara. Wallahi tahiya amali ba ta da nisa, tafiya ya kai bakin nuhi na mai sai dogo na ginga mai ajalin rinjan dambe. Haba na manu na ginga, haba na shagon ɗan gero, haba na Ali yaron ginga.